Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwa maza da mata. Barkamu da haka, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A sunana Hassan Sunusi Ƙani, wanda aka fi sani da Injiniya Ƙani. Wanda insha Allahu zan kasance da ku a wannan darasin namu mai taken Free 15 Days Beginners Electronics Learning with Arduino. Wato fage ne wanda za mu koyi yadda ake sarrafa Arduino ko yadda ake koyar sarrafa Arduino cikin harshen Hausa. Wanda kamar da na sha faɗa cewa wannan wato darasin namu ko wannan darasin namu ya zamanto wato kamar wani introduction ne, wato wata magabaciya ce da za ta ba mu dama mu fahimci yadda ake amfani da Arduino har ma mu iya haɗa wasu abubuwa da muke so su sawwaƙe mana aikinmu na yau da kullum. So ba tare da ɓata lokaci ba, kada in cika ku da surutu, bara mu tsunduma cikin darasin namu, wanda a yau insha Allahu za mu tashi ne a day 10, wato a rana ta 10 a cikin koyon wannan darasin namu. Kamar muka cewa yau tafiya ta yi tafiya, mun ga cewa mun koyi abubuwa da dama tun daga day 1 har zuwa day 9 ɗinmu, ko in ce har zuwa wannan day 10 ɗin nan, wanda zamu ga abubuwa da suka shafi Arduino. Wanda a yau insha Allahu za mu ga yadda ake amfani da while loop. Wato while loop dai, ko in ce a darasin da suka gabata mun ji da ake amfani da misali for loop, if else statement da sauransu. Wanda yau kuma insha Allahu za mu ga meye while loop, me ake amfani da shi, ya yake da sauran abubuwa suka shafe shi. Wanda bayan haka kuma za mu ji bayani akan more on variables. Za ka cewa ina ta emphasizing akan wato variables. So variables gaskiya ababa ne masu matuƙar muhimmanci wanda za su ba mu dama fahimci yadda ake running program cikin sauƙi da kuma yadda ake writing program, wato ya zamanto more effectively kuma more readable, wato wanda ya zamanto kowa yana karanta shi zai fahimci me abin da executing a ƙarshen program ɗin ko kuma bayan an tura program zuwa ga Arduino. Wannan shine amfanin variable kuma wasu daga cikin abubuwa insha Allah, wanda wannan faɗar su time to time insha Allah a hankali a hankali don mu fahimce su yadda suke a lokaci guda, ko in ce ba a lokaci guda ba. Bayan haka kuma za mu je mu recap, wato za mu je mu summarizing ɗin duk abubuwan da muka koya a darasin namu na yau, duk sauransu sai mu jawabin su ko mu ɗan ta'aliki akan waɗannan abubuwa. Saboda haka bara mu je mu shiga day 10 ɗinmu, wanda za mu ga abubuwan da za mu koya bayan mun ji wato agenda ɗinmu ko objectives ɗinmu na wannan yau darasin namu kenan. So da farko dai in an ce while loop, ce mai a while loop is a fundamental program construct that allow you to repeat a block of code as long as a certain condition is true. Ma'ana in an ce while loop, wato while loop yana aiki ne ta hanyar da misali mutum zai zamanto ya yi running program ɗinsa wanda zai executing ɗin program ɗinsa, wato na wani tsawon wani block of code ɗinsa. Musamman wannan shine a ce ga wani ɗan wani kamar ga wani code ɗinmu, misali kamar mu ɗauka darasin mu suka gabata wanda muka yi bayani akan misali gurin blinking LED ɗin, wanda muka cewa muna son mu blinking LED sau 100. So dole mu rubuta wato digital write, mu sa high, low, delay, waye sauransu, mu rubuta su kowanne sau 100 tukunna ya blinking wannan abin sau 100 kenan. Wannan shine. But amma me ta hanyar amfani da while loop ba ma buƙatar mu rubuta wannan dogon code ɗin namu wanda me za mu ɓata lokaci gurin rubuta shi, sannan za mu yi wasting ɗin memory ɗin wato Arduino ɗinmu, chip ɗinmu kenan, wato Atmega ɗinmu 328P ɗinmu kenan. Za mu ɓata lokacinmu da wurin wasu abubuwa da suka shafe shi. Amma me ta hanyar amfani da for loop sai mu zamanto mun wani ɗan dunƙule, mun dunƙule wannan code ɗin a wani guri guda ɗaya wanda mai ba tare mun sha wahala wurin rubutu ba ko kuma cin memory ko makamantan haka ba. Wannan shine. Sannan kuma in Arduino, while loops are often used for tasks that need to be repeated until a specific condition is met. Ma'ana me shi in an ce while loop yana aiki ne ta inda wato a Arduino zamanto yana ta running ne, yana ta running repeatedly, wato yana ta repeating kansa har sai mun cimma abin da muke so mu cimma a wannan code da muke so ya mana executing a wannan gurin. Wannan shine misalin. Wannan shine, let's say a nan gurin muna da kamar misalin mu rubuta wannan ɗinmu a nan, kamar muke gani cewa gashi nan mu rubuta misali while condition, sai kuma mai code to be executed as long as condition is true. Ma'ana a nan gurin bayan mun rubuta while ɗin namu, to a cikin nan za mu rubuta condition ɗin, wanda condition ɗin nan zai kasance wato wanda za mu bashi abin da muke so ko wato wani yanayi da muke so mana executing a cikin wannan program ɗin namu. Muna so misali ya mana cewa abu kaza ya faru idan kaza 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 ne, kaza kaza kaza. To a nan gurin za mu rubuta wannan condition ɗin, wannan halin da muke so mu yi amfani. Bayan nan kuma a nan za mu rubuta block of code ɗinmu wanda muke so mu rubuta su, duk abin da ke so mana running, misali maybe daga kaza zuwa kaza ko waye bla bla sun saka su. Wannan shine. A nan gurin idan ce condition, mu kula, condition, this is a boolean expression, true or false. The loop will continue running as long as the condition is true.
Ma'ana shi nan condition ɗin namu ya zama to wato kamar wani boolean ne, wanda boolean wato shi a ko a'a ne, wato true or false ne shi a wato condition kenan, boolean condition kenan. So wannan shine. So haka bara mu je mu tsunduma mu ga yadda ake aikin abin gadan-gadan domin mu ga wato yadda za mu yi running sa a zahiri. Kana faɗa cewa ɗan Arduino shine wato shi za ka yi programming ɗinsa kuma sai ya ga abin a zahiri yadda zai kasance maka. Saboda haka za mu je mu ga abubuwan da muke buƙata domin running wannan program ɗin namu na yau, wanda abin da muke buƙata, muna buƙatar Arduino Uno, wanda Uno shine chip ɗin, ko mu ce shine board ɗin da muke amfani shi gurin running program ɗinmu na wannan Arduino namu kenan. Bayan wannan kuma muna da buƙatar cable, wanda cable na sha faɗa cewa kamar wata makwarara ce ko wani pipe ne wanda za mu turo bayanai ta cikinsa zuwa cikin Arduino ɗinmu. Saboda haka bara mu je mu buɗe Arduino IDE ɗinmu don mu ga yadda za mu yi running wannan program ɗin namu cikin sauƙi, kuma mu ga yadda zai mana amfani insha Allahu. Kamar yadda muke gani, wannan ita ce Arduino IDE ɗinmu, wato manhajar da muke amfani ta gurin turawa Arduino ɗinmu saƙo, wanda duk abin da muke so mu yi to a nan za mu rubuta mu tura shi. Amma a nan da zan yi tambayan ce yaya sunan wannan abin namu gaba ɗayansa? Ya sunansa? Me ka ce? A'a, kai fa? Yes, sketch. Ka yi daidai. Sketch sunan wannan abin namu, wato a nan za mu duk wani aiki da mu rubuta shi da mu a nan za mu zo mu rubuta mu tsara shi da sauran abubuwa insha Allah. So bayan wannan, abu na farko da muke shine bayan mun jona cable ɗin a jikin Arduino ɗinmu, za mu je mu jona shi a kwamfutar, wanda muna sanya shi za mu ji ya ɗan yi mana ɗan wato ƙara, wato alamar cewa ya hau kwamfutar. Wannan shine ƙarar da ya hau, za ka ji wannan ƙara. Kuma kamar na faɗa cewa bayan haka za mu iya zuwa gurin tools ɗin nan, mu zo nan ƙasa port ɗin nan, za mu ga cewa gashi nan COM5 Arduino ya hau kansa. Sannan ka duba kan board ɗin, za ka cewa gashi ya hau kan Arduino Uno. Na sha bayan cewa wannan duk family ne na Arduino, amma mafi shahara a cikinsu shine Arduino Uno, wanda ita system ɗin, wato ita software ɗin da kanta take iya detecting ɗin wani kalar Arduino aka jona mata a jikinta. So wannan shine. So abu na farko da mu fara nan gurin, bayan mun jona cable ɗinmu ko bayan mun jona board ɗinmu da a jikin computer ɗinmu, me dami na farko? Good, ka canka ko in ce ka faɗa dai, za mu fara rubuta variable ɗinmu ne. So a nan zan sa masa int nan gurin, sai ina sa in ce mata x misali kawai is equal to, let's say, 7, sai me in sa semicolon, wato mun ci na ma'ana cewa na gama terminating ɗin wannan line, wato na gama da wannan layin ke. So haka sai yanzu nan gurin kuma domin ina so zan yi amfani da serial monitor ne domin mu dinga ganin abin da yake faruwa. So a nan gurin da zan tambaya misali, me zan yi a nan gurin yanzu? Me zan yi da me zan yi amfani gurin kunna serial monitor ɗina? Yes, ka faɗa daidai, zan yi amfani da me? Serial dot me dot begin. Good. Sai mu sa me? Baud ɗinmu. Baud ɗinmu shine dai ba mu to da rate ɗin da ya dinga sauri gurin printing ɗin, wato zai running kenan. Amma mun faɗa cewa mai mafi shahara shine ya yi amfani da me? 9600, sai mu sa semicolon a ƙarshe, ma'ana mun gama terminating ɗin wannan layin namu kenan. Saboda haka sai na zo nan gurin kuma, wanda void loop a nan ne zan yi running, wato zai ta executing, yayi tafi tafiya, yayi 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 da sauran abubuwa haka, wanda a nan gurin zan yi amfani da while loop ne. Zan rubuta while, sai na buɗe bracket ɗina, sai na sa me? Condition ɗin da nake so na yi amfani da shi. Nan zan sa misali x is greater than, let's say, 7, sai in rufe bracket ɗina, sai in sa brace bracket ɗina, sai in danna enter. A kula, ina sa enter za ga cewa me? Wannan ɗan uwan nasa shi ma ya zo ya buɗe kansa. So haka a nan gurin rubuta me? Condition ɗin da nake buƙata ko kuma block of code ɗina nake buƙata na execute, a nan gurin rubuta shi. Saboda haka nan gurin ko zan ce min printing ɗin, wato serial dot print, sai in ce ln, wato inline kenan, sai in buɗe bracket ɗina, in sa string ɗina, sai in sa misali a tunda nan gurin mun ce misali x is greater, ko in ce misali x is greater, x is greater, x is greater. So bayan na sa x is greater, sai in sa bracket ɗina a rufe shi, sai kuma na sa semicolon. So nan gurin shine. So yanzu a nan gurin me zai faru kuma? A kula, akwai wani abu ɗin zai faru nan gurin, zai ta printing ne da sauri farar, ba lai iya karantawa ba. Me za mu yi a nan gurin? Sai mu ce delay, mu ce delay in bracket, sai masa adadin time ɗin da muke buƙata ya mana delaying. Let's say ina buƙatar, let's say, 1 second, sai sa me? 1000 nano.
Second. No, ba ka dami ba. Domin me? Mun faɗa ba ma so mu dinga amfani da numbers a nan gurin ko haƙiƙanin abubuwa. Dole haka me mu je mu yi amfani da variable. Saboda haka zan zo in sa mai int, in sa misali wait, misali in ce delay time, misali delay time, delay time, sai me in rufe, sorry, sai in ce is equal to, sai in sa 1000, 1000. Sai in zo nan gurin, maimakon in sa delay in sa 1000 kawai, sai na sa me delay time, in ce delay time, sai in zo me, shikenan, na gama nan gurin. Saboda haka yanzu a nan gurin na ce x is greater than 7. Idan haka ne zai wance min x is greater, an gane? Saboda haka kowa zan zo mu uploading ɗinsa. Bayan mun uploading kuma sai mu ga mai da saboda haka kowa ya numfashinsa domin mu ga shin ya abin da kasance mana ya yi daidai ko kuma bai daidai ba. Saboda haka za mu danna uploading, zai compile sketch ɗin namu, duba ga akwai mistake ko babu mistake, sai kuma ya tura mana can mu gani. So za mu ga yanzu, boom, gashi yanzu ya yi uploading. Kuma sai mu zo mu danna serial monitor ɗin mu ga me yake faruwa. Gashi nan gurin babu abin da ya yi mana printing. Domin me yasa? X is not greater than 7. Da a ce x ta fi 7, to zai mana printing ɗin x is greater than 7. Amma a nan gurin sai mu zo mu canja value, mu ce misali 5, sai mu zo mu tura mu gani me zai faru. So haka ma nan ma ba mu daidai ba, saboda me? Na sa me? Yeah, boom, bai ba mu daidai ba. Me yasa bai mana printing ba? Kuma a nan gurin akwai abin da yasa bai sa mana ba. Abin da yasa misali muke kuskure a nan gurin shine saboda ba mu riƙe numfashin ka ba, kai baka riƙe ba, kai ma baka riƙe ba. Saboda haka yanzu mu je mu duba ga me mistake ɗin mu. A kula, a nan gurin sa wani 75 na sa, ba 5 ba. So haka ban goge 7 ɗin ba. So haka a riƙe numfashi, kowa ya riƙe numfashinsa domin mu gwada uploading mu ga in ba yi daidai ba sai mun ƙara dawowa ba. Saboda haka kowa ya riƙe numfashinsa, mu je mu ga yadda yayi. Boom. So ba mu je mu gani. Yeah, x is greater, x is greater, x is greater, x is greater. Mu kula me yasa ya mana a nan gurin. Idan muka kula, za mu ga cewa x ɗin mu 7 ce, sai muka ce me? X is greater than 5. Eh, haka ne, ma'ana 7 is greater than 5. So a nan gurin bara mu ɗan yi modifying ɗin abin nan namu. Maimakon mu sa value a nan gurin, sai mu je mu yi amfani da variable. So haka sai mu ce me? Int, sai mu ce y, sai mu ce is equal to, sai mu ce misali a let's say 3 misali, sai mu sa semicolon. Nan gurin maimakon mu sa 5 a nan gurin, sai mu sa y. Saboda haka ma'ana me? X is greater than y. Ma'ana me? Nan me x ɗin a nan gurin 7, y ɗin me? Y ɗin a nan gurin 3. Saboda haka za mu zo nan gurin mu uploading. Bayan mun uploading, sai mu je mu ga me zai faru, zai ba mu daidai ko bai ba mu daidai ba. A nan gurin za mu gani. So mu je mu duba mu gani, x is greater, x is greater, x is greater. So amma misali bara mu ƙara ɗan wani abu mu gani shi me zai kasance. Wani misali yanzu mu zo nan gurin mu ƙara rubuta misali, mu ce while in bracket, sai mu ce me? Y is less than x. Mu rufe bracket ɗinmu, sai mu buɗe me sa brace bracket ɗinmu, sa enter, sai mu ce me? Serial dot print ln in bracket, sai mu ce misali y is less than, y is less than misali, sai mu sa semicolon. Mun gama da ta layin kenan gaba ɗayansa. Sai me kuma? Sai mu ce delay, delay in bracket, mu sa me? Delay time, tunda mun yi riga mun san mun declare tun a farko, delay time, boom. So nan gurin mu riƙe numfashi, mu je mu gani shin me zai ba mu daidai, y ɗin nan zai mana printing ko kuma wannan zai mana printing. Mu je mu duba ga me ya kasance mana. Boom. So sai mu duba mu gani me yasa mana x is greater, x is greater, x is greater. So mu koma nan kuma mu zo mu canja misali mu gani. Mu zo nan gurin mu ce misali a nan 3 ce misali, wannan kuma a let's say misali 5 ce misali. Mu je mu yi upload mu ga me ya kasance mana misali yanzu.
Nan ma babu abin da ya bamu. Me yasa? Mu kula a nan gurin cewa na yi y ita ce 5, x kuma ita ce mai 3. A nan ku duba code ɗinmu na farko, x ɗinmu a nan gurin mece ce ita? X ɗinmu 3 ce, y ɗinmu fa 5 ce. Saboda haka me? X is not greater than y, ma'ana me? 3 ba ta fi biyar girma ba. Kuma haka zalika idan muka dawo layinmu na ƙasa, y ɗinmu mece ce ita? Y ɗinmu a nan gurin, idan muka duba muka zo saman nan gurin, y is what? 5. X kuma is what? Is 3. Saboda haka me? Y ai ba ta kai ƙasan biyar, ba ta kai ƙasan uku ba, wato me? 5 ta fi me? Girman uku. Saboda haka me? Nan y ɗinmu is 5, nan kuma is 3. Saboda haka me? 5 is not less than 3. Saboda haka shi yasa me? Bai mana printing ɗin komai ba a nan gurin. Wannan ina sani haka, so ina so wato mu fahimci yadda abubuwa suke, domin ko da yaushe muna idan mutum yana tunani, to sai ga ya fahimci yadda abubuwa suke. So wannan shine. A nan gurin akwai abin da ke son ƙarin haske a nan shine, da farko da kun kula sai na ji wani cewa, "Hassan, Hassan, injina, injina kan injina kane, shin me yasa abu kaza ya faru?" Na jiyo ka, yasa nake so in dawo yanzu. Abin da yasa shine, ɗazu da na rubuta nan gurin, da na sa misali delay, me yi min? Sai ya kawo me? Orange color. Amma yana ƙarawa da wani harafin sai kuma baki kuma. Me yasa? Me kace? Ka kusa dai. Kai fa? Ka kusa canka kai ma? Kai fa? Yes, ka canka. Duk kun yi ƙoƙari. Abin da yasa shine, idan muka zo delay, wato shi inbuilt term ne, wato shi term ne wanda an ƙirƙire shi, wato ko in ce function ne da aka ƙirƙire shi a cikin Arduino da zai aiki. Duk wanda ga misali yanzu nan ya ga mu kalan nan, shi ma mai kanufa wani function ne da aka ƙirƙire shi a cikin wato Arduino. Shi ma wannan kala haka, wannan haka, da sauran wasu kaloli daban da mu gani misali. Wannan shine. Sannan kuma a nan gurin ba a iya amfani da function wajen sa sunan variable. Misali yanzu ba zan ce variable ɗina sunansa delay ba, bare ba. Me yasa? Wannan inbuilt term ne, wato function ne da ke a cikin computer tun an tsara kalmomi aka zazzaƙulo su, wasu keyword ne da aka zazzaƙulo su da za a yi aiki da su a matsayin wato wasu function a cikin wannan program ɗin namu. Saboda haka ba da komai ne mutum zai amfani wajen rubuta wato variable ɗinsa ba da makamantansu ba. Sannan ba dan zo in ce variable ɗina sunansa int ba, ko in ce void ko setup ba, ko loop ba, ba zan yi haka ba. Ko in ce serial shine mai variable ɗina, ko in ce print ln shine sunan variable ɗina, ba zan yi haka ba. Sai dai in samu term ɗin da babu shi a cikin wato keyword ɗin da aka zaɓa, aka ware su, ake amfani da su a matsayin wato function a cikin Arduino. Saboda haka mu kiyaye wannan. Idan muka kiyaye wannan, abin zai zama sauƙi cikin abubuwa mai sauransu. So wannan shine abin da za mu koya a yau, wanda insha Allahu a duk su gabato mana za mu ji yadda ake wasu abubuwa suka shafi Arduino da makamantansu. Sunana Hassan Sunusi Kani, wanda aka fi sani da Injiniya Kani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.